أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. صدق الله العظيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أرسله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، لقد قدر الله لي أيضا لقاء هؤلاء الأفاضل من الفقهاء والعلماء في هذه المناسبة. To bayan yi wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya da salati ga annabin mu, annabin rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina gode wa Allah da ya bani ikon sake saduwa da waɗannan muhimman maluma masu girman daraja, masana hukunce-hukuncen addini, a munasaba ta gabatar da semina ta ƙasa a wannan babban birni na Jos, headquarter jihar Plateau, kuma headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, wacce Allah ya nufi Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa da jagoranta har lokacin komawansa ga Ubangiji. Allah ka gafarta wa malam, Allah ka ji kansa da rahama, Allah ka sa ya huta. Wanda kuma muke aikin nan a ƙarƙashin jagorancinsa a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, muna roƙonka ya Allah kai masa taimako, kai masa jagora, ka gafarta wa iyayenmu da suka haife mu suka ba mu wannan tarbiyya na addini, waɗanda muke raye da su kuma da mu da su Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ka taimaki dukkan mataimakan malam a dukkan matakai. Sannan kuma wa as'alullah an yansura Sheikh al-Majlis, babban jagoran wannan makaranta, ina roƙon Allah ya taimake shi, wato shine Sheikh Adam. Ku yi min uzuri ban ba da full name ba, sai na ce kawai Sheikh Adam Gadar Sogai, a ma'arufin ne ko? To Allah ya taimaki malam, Allah ya masa jagora, Allah ka raya gidansa. Don rufin asirin da Allah kake wa masu karantar da addini, Allah kai wa Sheikh Adam. Wa kazalika talabatul ilm alladhina kanu fi hadhihi aljami'ati almubaraka.
Ina roƙon Allah ya taimaki dukkan ɗaliban ilimi da suke amfani da cikakkiyar damansu as a golden chances. Wata irin dama ce mai gayar muhimmanci da suka samu suke zuwa wannan jami'a mai albarka. Me yasa na kira wannan makarantar jami'a? Ina nufin jami'a ba ta ɓangaren certificate ba, amma dai abin da ake da buƙata na karatu, to karatun da ake a nan ba kowane ɗan jami'a ke samu ba. Saboda haka in an ce jami'a, to dama wuri ne wanda ya taro kowane nau'o'in ilmummuka. To nan ma haka ne, ana karantar da hukunce-hukunce na ahkamul fiqhiyya, ana karantar da tafasir, ana karantar da ulumul hadis, ana karantar da nau'o'in ilimi daban-daban. Na haka wa huwa yastahiqqu an yusamma aljami'a. Wannan majalisi ya cancanci a kira shi jami'a. To Allah ya saka ma ɗalibai da suka nuna juriya suke zuwa wannan makaranta don karatu. Shugaban kwamitin matasa, ina roƙon maka Allah ya ƙara maka taimako da dukkan mataimakanka. Kuma Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ubanmu, malaminmu, wanda muka yi ta karuwa da shi, Allah muna roƙonka ka ƙara malam lafiya, ka taimaki shugaba na ƙasa Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, kuma national director na agaji, Allah ka taimake shi. Wannan jiha ta Filato, Sheikh Hassan Abubakar Dikko, Allah ka kara masa jagora, da dai sauran manya-manyan maluma. A gafarce ne saboda yanayin lokaci. To wannan darasi gaskiya tun kafin taho daga Lagos aka tura mun, kuma shugaban kwamitin matasa ya gaya mun, amma very unfortunate, daidai lokacin ina fama da wani ɗan aikin da ba sai na faɗa ba yanzu. Bayan seminar da national ta bani, kuma ina da wani aikin da nake yi, kuma ina ma da jarabawa a lokacin a makaranta. Sai na ɗauka in Allah da na zo zan rubuta, don ni ne lecturer na farko a seminar. To da aka samu canjin lokacin seminar, sai hankali na ya ɗauke daga tunanin wannan, kuma ban samu rubutawa ba sai jiya. Shugaban kwamitin matasa sai ya ce ya zo karɓan fefa. Na ce, "Wacce fefa?" Ya ce, "Na laccan da aka ce za ka yi." Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ku yi haƙuri, bari ba ni minti 10 in koma gefe in nemi yadda zan ɗan rubuta wani abu." So in kuka ga kurakurai da shortage da kuma abin da Turawa suke kira shortcomings, to da Allah a gafarce ni. Topic ɗin da aka ce in yi magana a kai shine ya ya kamata ahalus sunna ya kasance a gidansa ne ko a ko'ina banda sauran wurare shi. To ya ya kamata ahalus sunna ya kasance a rayuwarsa ciki da waje, ko a cikin gida, ko a makaranta, ko a halin tafiya da dai sauransu. Kar ka zama ahalus sunna a gida kuma a zo a ganka kana kokowa da wani akan titi. Ya kamata ahlus sunna nan har a gida, har a makaranta, har a kasuwa, har a gona, a inda duk kake. To don haka ahlus sunna babban mutum ne. Mu yau idan muka ce ahlus sunna, in za mu fassara shi da yaren da muka fi fahimta, sai mu ce ɗan izala. Wallahi ɗan izala ne ahlus sunna. Ɗan izala shine ahlus sunna. Ɗan izala shine salafi. In kana neman salafiyun na gaske, to shine ɗan izala. Saboda ɗan izala ne baya zagin Ahmad bin Hanbal, baya zagin Imamu Shafi'i, baya zagin Abu Hanifa, baya zagin Imamu Malik, baya zagin Imamu Bukhari, baya zagin Imamu Muslim, baya zagin Abu Isa Tirmizi, baya zagin Imamu Nasa'i, baya zagin Ibnu Majah, baya zagin magabata. To shine ahlus sunna. Kuma wannan aiki ɗan izala ke yi. Wanda suke danganta kansu cewa su salafiyun ne, da yawa za ka ga suna faulting ɗin waɗannan manya-manyan malamai ba a muhallin faulting ɗinsu ba. To don haka ahlus sunna Wato salafiyun ɗan izala. To duk wannan sifa ce ta 'yan izala. Allah ka taimake mu. Wanda kuma suke son su ɗauka za su faɗi kalmar aibanta mu, sai su ce mana wahabiya ko kuma wahabiyawa ko, because yadda aka tsaye akan wa'azin tauhidi duniya ta karɓa a wannan lokacin, to wanda ya tsaya ya maida akalar ƙasar Makka akan tauhidi shine Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. To saboda shi ya tsaya a karantar da tauhidi, sai wanda ya tsaya akan tauhidi a ce masa wahabiya. To Allah ka tabbatar da mu akan wannan wahabiyancin. To Ahlus sunna shine maudu'in mu yau. Sai ni kuma na ce, to manhum Ahlus sunna? To su waye ne yan izala a cikin maza? Su waye ne yan izala a cikin mata? Su waye ne yan izala a kasuwa? Su waye ne yan izala a siyasa? Su waye ne yan izala a kowace irin harka ta neman ilimi da karantarwa? To sai na ɗauko wani malami yana cewa, to fa Ahlus sunna wal jama'a, abinda ake nufi da Ahlus sunna wal jama'a, muna son mu san su don mu yi koyi da su, yan izala na gaskiya kenan. Man kana ala misli ma kana alaihi nabiyyu sallallahu alaihi sallama, su ne waɗanda suka kasance akan irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya kasance a kansa. Kaji asalin ɗan izala kenan. Don in muka ɗauko short time na kafuwar izala, Sheikh Ismail Idris, Allah ya gafarta wa malam, lokacin da yake yawo yake wa'azin, duk abin da aka bijiro masa da shi sai ya ce ba laifi, in mun ga ya dace da Alkur'ani da hadisi sai mu yi mai. Ko bai taɓa faɗi ba ne, ko ni nake faɗa nan? Wa'azin malam kenan. Don haka ɗan izala su ne waɗanda suka kasance akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a kai, bi an amilu bil kitabi was sunna, waɗanda suke yin aiki da littafi da sunna. Littafi a nan Alkur'ani mai girma, as sunna shine hadisai wanda suka tabbata daga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal ijma, kuma suke aiki da hukunce-hukunce na fikihu wanda malamai masana suka yi ijima'i a kai, akan abubuwa na ibada, akan abubuwa na cinikayya, akan abubuwa na auratayya, akan abubuwa na kowane abu. Amma kana sahihan sarihan min zalika, musamman abin da yake ya inganta kuma ya bayyana daga wannan, wa ballagahum, kuma wannan ilimin ya isa gare su, su 'yan izala ko ahalar sunna, iltazamuhu, sai su yi riko da shi, sai su lazimci wannan abun, su yi riko da shi don sun san a nan tsira take. Wa ma kana muhallu nazarin wa ijtihadin, gurin da kuma wuri ne da za a yi tunani kuma a yi ijtihadi a kai, babu wani sarihun nas, babu wani bayyanannen nassi qat'iyyan, ko akwai nassi watakila mujmal ne, ko akwai nassi watakila mu'awwal ne. To sai su ga tunda nan akwai saɓani, bahathuhu, sai su yi bincike akan wannan. Fa inan tahalbasu ila wifaqin fabiha, idan bincikensu ya kai su ga muwafaka akan abu guda, Malikiya sun fahimci abin bayan sun yi bincike kaza ne, sai aka dace Hambaliya ma da suka yi bincike sai suka gane kaza ne irin abin da Malikiya suka gane, sai aka yi dace Hanafiya ma da suka yi bincike suka yi muwafaka da abin da Malikiya da Hambaliya suka faɗa, sai aka yi dace Shafi'iya ma bincikensu ya tabbatar da haka. Kun ga sun samu ittifaki a kai ko? To fa biha, sai su yi aiki da shi gaba ɗayansu, ba su saɓawa a nan don sun yi ittifaki. Kaman me? Kaman taksimu tauhid Ila tauhidil rububiyya wa tauhidil uluhiyya wa tauhidil asma wa sifat. Duk malaman mazahib sun yarda da wannan, amma annabi bai raba tauhidi zuwa ga wannan takasima din ba ko, amma sun yi ittifaki a binciken ilimi akwai tauhidin da yake yana bayar da hakokin Allah ne da sifar Allah, wanda ya zama wajibi bawa ya yarda. Sannan suka yi ittifaki akwai tauhidin da yake nuna ƙarfin Allah da ciyarwarsa da tsare rayuwa da halitta da shauransu, shi ne ake kira rububiya, sun yarda da wannan. Sannan kuma akwai sun yi ittifaki akan tauhidin da yake bayyana sunayen Allah. Duk sunan da ba na Allah ba kar ka kira Allah da shi, duk sunan da yake na Allah ne kar ka kira wani Allah da shi, ko ba haka ba ne? Haka sifofin Allah sun yarda da shi. Don haka ba su yarda ba waɗanda suke da wannan irin tauhidi, ba su yarda da wakan mai waƙa da baitin mai baiti da yake cewa ya akramul khalqi malli man aluzu bihi siwaka inda hudusil hadisil amami wa inna min judika dunya wa darratiha wa min ulumika ilmal lawhi wal kalami. Suka ce ƙarya ne, dan sifofin Allah ne, wannan damar ta Allah ce. Wa ya ba mu duniya? Allah ne. Wa zai ba mu lahira? Allah ne. To wani ya ce annabi ne ke da wannan, ya ɗauki sifar Allah ya ba wa annabi, to malamai yan izala Ahlus sunna salafiya ba su yarda da wannan ba. Saboda haka in suka samu ittifaki kaman wannan sai su yi riko da shi. Wa ma kana a wa illa, in kuma suka samu saɓani ba su yi ittifaki akan abun ba, amila bima adahu ilaihi ijtihadi, to dan izala sai ya aiki da abin da ijtihadinsa ya kai shi gare shi. Ijtihadi kai duna kusuma, ikon Allah, ba tare da sun tada jijiyar wuya a tsakaninsu ba, au adawa ko sun yi faɗa da juna. O malam Allah ya saka masa da alheri. Wannan lacca dai ban san haka zai kasance ba, amma yau a wajen taro na rufe musabaka malam ya yi jawabi ko bai yi ba? A wajen rufe samina da muka zo maganar siyasa, babu wani nassi da ya ce dole mu zaɓi Tinubu, ko akwai? Babu wani nassi da ya ce dole mu zaɓi Atiku, ko akwai? Babu wani nassi da ya ce dole mu zaɓi Kwankwaso. Babu wani nassi da ya ce dole mu zaɓi Ali Mustapha. Sai malam ya tara mu jiya har ƙarfe kusan 2 na dare, ya ce kowa ya faɗi ra'ayinsa. In ka ce wani kake so, gaya mana dalili. Aka kwana ana tattaunawa. Bayan an gama bayanin dalili, yau malam ba abin da ya ɓoye, ya ce za a karanta yadda taro ya kasance. Aka karanta, ya ce wasu sun ce za su yi Atiku, wasu sun ce za su yi Tinubu. Ya ce to duk mutanen kirki ne, ina son su. Ya ce don haka wanda suka ga hujjansu na yin Atiku a yi shi, ya ce na sakan masa dama su je su yi Atiku. Ijtihadi ne. Wanda suka ga hujjansu na yin Tinubu su yi shi, na sakan masa dama su je su yi Tinubu. Ya ce to ni ma ina da hujjata ta goyon bayan Tinubu akan Atiku, saboda haka ni ma Tinubu zan yi. Ko bai ba mu wannan dama ba? To ijtihadi ne. Saboda haka kun ga a nan an yi faɗa, an yi kusuma, to shikenan, au adawa kuma ba gaba. Muka tashi muna ta shan hannu da juna. Tana iya yiwa a wajen taron ne na nace akan wani ne, kuma na taɓa ɗin hujjoji na. Tana yiwa akan wajen taron shugaban matasa ya ce wani ne, ya yi ta faɗin hujjojinsa saɓanin nawa misali fa. Tana iya yiwuwa a'a shugaban matasa ya ce malam wanda duk ka zaɓa na bi. Tana iya yiwuwa wani ya ce wani ne. Da muka zo kuma dukkanmu gaba ɗaya da malam ya ba mu damar, mun tashi muna wa juna addu'a, kowa Allah ya kai shi gida lafiya ba faɗa. Sifofi na Ahlus sunna ya bayyana a taron da aka yi jiya wallahi.
Ya bayyana a sakamakon da shugabanmu ya bayyana shi a yau. Ko mun yi faɗa da juna? Kuma don Allah, ni kaɗai na ji ya ce masu son Atiku su zaɓi Atiku? Ni kaɗai na ji ya ce masu son Tinubu su zaɓi Tinubu? To tun da an samu wanda suka yi ra'ayin Atiku suka faffaɗi hujjojinsu masu ƙarfin gaske, an samu waɗanda suka yi ra'ayin Tinubu suka faɗi hujjojinsu masu ƙarfin gaske, malam ya ba mu dama mun faɗa. To shi yana da daman shi ma ya faɗi ra'ayinsa ko bai da dama? To da ya faɗa ya laifi? Allah ka ba mu ikon da'a. To saboda haka kun ga wannan shine sifa ta Ahlus sunna. In kana son ka san waye dan izala, to dan izala kenan wannan. Aw sabbin liman khalafahu, dan izala baya zagin wanda ya saba masa. Dan dai muna da matsala da kai, kana bin Hanabila, ni ina bin mazhaba Malikiya, ba faɗa tsakaninmu, ba ruwanmu da wannan, ba rigima. Dan Malikun da Ahmad bin Hanbal din ba su yi faɗa ba. A'a, ai Ahmad bin Hanbal ma almajirin almajirin Imamu Maliku ne. Na Imamu Shafi'i da Imamu Maliku ba su yi faɗa ba. A'a, ai Imamu Shafi'i almajirin Imamu Maliku ne. Don Abu Hanifa da Imamu Maliku ba su yi faɗa ba. A'a, ai Abu Hanifa malamin Imamu Maliku ne. Saboda haka ba su yi faɗa ba, amma da suka zo waje hatun nazar taktalif, sai suka samu saɓani. To tun da Ahlus sunna ne ba faɗa, to waye wanda yake faɗa da mu? Shine wanda muka ce ya daina shirka ya koma tauhidi. To sai ya ce muna kafirta masu sallah. Aka ce daina zagin sahabbai, shi'a ba addini ba ne, kawarijanci ba addini ba ne, sai ya ce a muna zagin sahabbai. To Ahlus sunna baya zagin kowa, baya zagin musulmi, kai kafiri ma ba ma zaginsa, sai dai mu ce musu ɗabi'arsu ba addini ba ne. Don haka shi Ahlus sunna nutsuwa ce da shi. Don haka wato au sabbin liman khalafahu, Ahlus sunna baya zagin wanda suka saba a fahimta. Fi zalika ri'ayatul lil haqqi li ukuwatil islamiyya, domin a cikin yin wannan ɗabi'a ta Ahlus sunna akwai kiyaye hakkoki na yan uwantakar musulunci. Don haka da aka ce Ahlus sunna, wani zai ce to ko ana son a faɗi labarin wata mata da mijinta ne? Ne kuma sai na ce a mu ɗauko abin umum, musamman waye Ahlus sunna. Yanzu wannan ya nuna mana su Ahlus sunna a da'awa ko bai nuna mana ba? Ya nuna mana su waye salafiya a da'awa ko bai nuna mana ba? In ga mutum ya je ya hau kan midiya ya kama su kan risala, ya kama zagin Maliku, ya kama zagin Imamu Shafi'i, ya kama zagin Abu Hanifa, to wannan baya cikin salafiya, baya cikin Ahlus sunna, inna ma huwa min hizbi shaitan. Wannan rundunar shaitan ne. Amma ba mu san haka nan a wajen malaman sunna ba. Kuma wani zai iya yin maka wannan, ya gama zagin mazhabarka, wanda mazhaban nan wanda ya kafa ta malamin sunna ne, wanda duniya ta yadda da malantarsa, ta yadda da aƙidarsa, ta yadda da iliminsa. Sai ya gama zagin malamin da mazhaban, sai kuma ya ɗauko fatawan Hallaji, sai ya ce ku bi. Waye Hallaj? Hallaj shine kakan Shehu Ahmadu Tijjani, shi ya fara kawo ɗarika a duniya. Hallaj hukunci aka yanka masa a ƙasar Masar, aka kashe shi domin yana karanta wani baiti. Ya ce in kai ka ɗauki kanka kai ba Allah ba ne, ba ka san darajar kanka ba, saboda haka ba ruwanka da bautan kowa, in ji Hallaj. Kuma da musulmi ne fa, kuma wannan maganar duk da yake faɗa fa da gangariyar larabci yake. Idan haka, idan kana son ka yi magana akan akida ta sufaye, in ka fara daga kan Inyas ma, ai ka fara daga jiya ne. In ka fara daga kan Tijjani ma, ka fara daga shekaran jiya ne kawai. Ka ɗauko daga mabubbugan abin daga Hallaj, shi ya fara cewa kafartu bidinillahi fal kubru wajibun alayya wa indal muslimina kabihun. Yace kai, shi in ji shi, yace shi ya kafircewa Allah fa da addinin Allah. Yace kuma ku sani ɗalibai na musulmai, Fal kufru wajibun alayya, in kafircewa Allah fa da addinin Allah wajibi ne a kaina. Kuma a musulunci yake wannan wa'azi. Amma wa indal muslimina kabihun, musulmi ne wai wanda suke sallan nan suke gani wai na yi mummuna abu. Da kuke jin ake cewa yan hakika ɗin nan da suke cewa komi halal, ai daga Hallaj suka fito. Bayan Hallaj ya ajiye wannan irin dandazon kafirci, sai kuma Ibnu Arabi Alhatimi, wanda ya rubuta littattafai da yawa, daga ciki akwai littafinsa mai suna Fususul Hukum, akwai littafinsa mai suna Futuhatul Makiyya. To ina magana akan Futuhatul Makiyya. Futuhatul Makiyya ina da su, akwai mujalladi ɗaya wanda ya kai shafi 1200. To ina da su mujalladai ɗai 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 har guda tara. To shi wannan Ibn Arabi Alhatimi da ya karɓa daga hannun Hallaj, to shi kuma sai ya zo ya fara bayyana abin, yana cewa al'abdu rabbun war rabbu abdun, ya laita shi'ri manil mukallaf. Yana cewa kun ga bawa fa shi ma Allah ne fa, bawa ma shi ma meye, shi ma Allah ne. Yace sannan kuma war rabbu abdun, shi ma ubangijin fa bawa ne. Ya laita shi'ri manil mukallaf. Wani kan ma da ake maganan mukallafi mukallafi, waye ne ake ɗorawa dokar yanzu? Shin Allah ne a matsayinsa na bawa za a bashi doka, ko kuma mutum ɗin ne a matsayinsa na Allah zai ba da doka ko za a bashi? Sai ya ce in kunta abdun fa za ka rabbun. In ka ce a aini ban da ɗaurewan kai, bawa ne ake bawa umarni. Ya ce a to a fahimta ka kenan, ni wannan bawa da kace masa bawa, ni a wajen shine Allah. To don haka ahli sunna bai taɓa yadda ya sauka daga aƙida ta tauhidi. In dai ɗan izala ne wanda duk kaga tauhidinsa ta yi sako-sako, to ba ɗan izala ba. Ko za mu iya musamaha na addini? Ba yadda za ka yi. Yanzu abin da Sheikh Adam yake karantar da mu da dai dukkan sauran malaman nan namu, yadda duk ka fahimci karatun, in ba ka da tauhidi, to in ka ga dama ka je coci ka yi rawa, don ba abin da karatun zai maka. Na haka ɗan izala a gidansa ne, a makarantansa ne, shine wanda yake tsayawa akan tauhidi. Don haka wahum kilafu ahlil firaq au kilafu ahlil firqa, yan izala su ne saɓanin ƙungiyoyi na ainihin kafirci wal iktilaf, wanda suke sassaɓawa da abin da ya tabbata da shari'a. Alladhina yu'awilu ala ma dhukira min al-adillati as-sahiha as-sariha, waɗanda suke ba da tawili ko suke karkacewa, suke karkata su bar abin da muka ambata ɗin nan na dalilai tabbatattu bayyanannu. Aw lam yaruddu ma tanaza'u fihi min al-masail al-ijtihadiyya ilayha, ko kuma waɗanda ba sa yarda su mayar da abin da suka yi saɓani a kai na masail, na matsaloli na ijtihadi, zuwa ga Allah da manzo. Fa ajabu kullum minhum bi ra'ayihi, kowa kuma abin da yake yi yana ganin shine daidai, baya karɓan kuskure, baya karɓan gyara. Amma shigo cikin izala ka ga yadda ake mana gyara kowane lokaci, kuma muke karɓa. Mu ɗin nan ga munan yan ƙananan almajirai ne, ba abin da muka sani, amma saboda training sai a zo a kira ka, a tara mutane, ce ka yi magana. Kuma in kai magana, inda kai daidai a yi maka addu'a a yaba, inda kai kuskure a gyara maka cikin siyasa. Kuma sai a tallata kawai mutane a ce to yanzu ya kuka ji karatu? To wani karatu muka yi? Saboda ahalar sunna ne, saboda ɗan izala ne. In ba yan izala ba ne, muna hawa kan mumbari sai a fara kama kurakuran na hau, sai za a zo a gyara wannan, a gyara wannan. To yi ta kamawa. Don haka kowanne yana alfahari da kansa ne, au ra'ayin man wafaqahu, ko kuma kaga yana alfahari da ra'ayin wanda ya yarda da abin da shi yake kai, wato walam yarji anhu, wato wanda ya yarda da abin da yake kai ba tare da ya juya masa baya ba. Wa nasarahu, Ko kuma ya taimaka masa akan manufarsa. Wa qatala min ajalihi, ta dalilin wannan sai kaga suna ta yakukuwa a tsakaninsu. Wa mansha'ul firqa wal khilafu bizanni wal hawa wa taqdimil aqli ala ma sahha. Abinda yake kawo, wato yake kawo rarrabuwan kan mutane da mugun saɓani, ba irin na malaman mazhaba ba, don wannan wajihatun nazar ne, wajihatun nazar kuma taktalif. Idan annabi ya faɗi magana ɗaya, sai ka ga malamai sun ba shi fassara uku ko huɗu, kuma kowanne ya faɗi ne tsakanin shi da Allah. To ba irin wannan ba, don wannan wajihatun nazar ne, kowa da irin nashi. To amma su zato kawai suke yi da son zuciya. Wa taqdimul aqal ala ma sahha minan nakal, sai su riƙa fifita tunaninsu akan abin da ya inganta na nassi. Misali, akwai wani dare a cikin shekara wanda Alkur'ani ya faɗi darajarsa, ko babu? Wani dare ne? Nassin Ƙur'ani ne akan daren Lailatul Qadr, ko ba nassi ba? Kuma aka faɗi kimarsa, aka ce khairun min me? Kuma bayan haka fa, tanazzalul mala'ika, sannan kuma warruhu fiha, da izinin wa? Me ke cikin wannan daren? Salamun hiya hatta matla'il fajr. Nassi na Alkur'ani da ake karanta a gidan yan izala, ake karanta a gidan yan ɗarika, haka ne? To sai mutum ya zo ya ce maka bari ya amfani da hankali, ya ce maka daren maulidi ya fi daren Lailatul Qadari. Na san ni na taɓa ji, ko dai ba ku taɓa ji ba ku? To ya aka yi daren maulidi ya fi daren Lailatul Qadari? Sai ya ce muku domin kuwa da ba a haifi annabin ba, da ba ku san daren Lailatul Kadarin ba. Saboda haka daren maulidi ya fi daren Lailatul Qadari. To da sai ka tambaye shi in ya san tarihi, ya gaya mana da daddare aka haifi annabi ko da rana. Ya nemo mana inda aka ce ga lokacin da aka haifi annabi. 12 ga watan Rabi'u Awal ɗin ma akwai saɓani. To amma tun da ka ce daren maulidi, to da daddare aka ce maka an haifi annabi ko da rana? Ɗaya kenan. Sannan kuma idan ka ce daren maulidi ya fi daren Lailatul Kadari, to mun ji darajar daren Lailatul Kadari daga bakin wa? Daga wani littafi? To kawo mana daren maulidi a cikin Alkur'ani. Kawo mana daren maulidi daga bakin Allah cewa wannan daren ya fi kaza. Kawo mana darajar daren maulidi daga bakin manzan Allah. Suna da shi? Ba su da shi. To shi yasa aka ce wa taqdimul akali ala ma sahha minan nakali, sai su rinjayar da tunaninsu akan abin da ya tabbata ya inganta na shari'a. To waɗannan ba Ahlus sunna ba ne, ba 'yan izala ba ne. Don haka kun ji ɗan izala. To ɗan izala a cikin gida kuma shine wa? Na bar duk karatun yanzu, daga nan na tsaya a wannan littafin. Abin da na yi daidai Allah ya karɓa, wanda na kuskure ku karanta, domin shiga ya ce mun a cikin gida ake so a yi magana. To idan za mu leka gidajen 'yan izala, ɗan izala a cikin gidansa shine wanda ya siffantu da waɗannan sifofi na tauhidi. Kuma kafin mu akwai manya-manyan 'yan izala, manya-manyan ahalus sunna, manya-manyan magabata wanda suka ishe mu tarihi. In gidanka da irin wannan, to kai ma ahlus sunna. Dan izala a cikin gidansa yana umartan iyalansa da tabbata akan tauhidi. Ba shi ne kadai ba, matarsa ba ta bokanci, ɗansa baya zuwa wajen boka, duk abin da ya shafi shirka ɗan izala a gidansa baya yi. A wannan wuri ɗan izala zai yi koyi da Annabi Ibrahim. A wannan wuri ɗan izala zai yi koyi da Lukmanul Hakim. Allah yana gaya mana game da Lukmanu cewa:
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه إن الله لغني حميد.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
To kun ji ɗan izala a cikin gida. Ka ajiye 'ya'yanka ka musu wa'azi ka su yi shirka? Ka ajiye 'ya'yanka ka musu wa'azi ka su je wajen bokaye? Ka taɓa ajiye 'ya'yanka ka yi musu wa'azi duk ko kana nan ko baka nan su riƙa zuwa wa'azin unguwa? Ka taɓa ajiye 'ya'yanka ka yi musu wa'azi ka su ci haram? Ka taɓa ajiye 'ya'yanka ka yi musu wa'azi ka su yi zina? Ka taɓa ajiye 'ya'yanka ka yi musu wa'azi ka su sha kayan maye? In dai baka taɓa yi ba, it's not late. Tunda kana raye baka yi latti ba, ka zaunar da 'ya'yanka. Me yasa? Ga Luqmanul Hakim, ba a ma tabbatar da cewa shi annabin Allah ba ne, amma dai salihin bawa ne ittifaka. Yana da ɗansa guda ɗaya, balle kai da kake da guda biyar, balle kai da kake da guda 10, balle mai 20. Amma a ce duk 'ya'yan nan naka baka zaunar da su kai musu wa'azi? To in kai haka, kai ba ɗan izala ba ne a cikin gida. Ka yi koyi da Luqmanul Hakim. Allah ya ce wa iz qala Luqmanu me libnihi wa huwa ya'izuhu. Wa tuna lokacin da Luqman ya gaya wa ɗansa yana masa wa'azi ne. Don haka ɗan izala yana wa iyalansa wa'azi, yana masa wa'azi. Kai yanzu me yasa ba za ka yi wa ɗanka wa'azi ba kuma ka ce kai ɗan izala ne? Ya ce ya bunai la tushrik billah, ya kai ɗana kar ka yadda ka yi wa Allah abokin tarayya. Na haka in an shiga cikin gidan ɗan izala, to yana tattara danginsa, yana tattara iyalinsa, yana musu wa'azi. Kuma wa'azin nan in za ka iya yi fa har babanka za ka masa wa'azi, in za ka iya yi fa har babanka za ka yi mata wa'azi, daɗa balle 'ya'yanka, balle matarka. Don kuwa ga Lukmani ya yi. Bayan wannan, ɗan izala a cikin gidansa zai zamo kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama, da shi yake koyi. Yana wa danginsa, yana wa ainihin iyalinsa, yana wa zuriyarsa wa'azi. Domin kuwa Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama a cikin Alkur'ani cewa wa anzir me?
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Bayan haka
وخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
To kun ji dan izala kenan. Wa anzir ashiratakal aqrabin, kai gargaɗi fa, kai wa'azi wa danginka makusanta. Baka taba zamar da 'ya'yanka ka musu wa'azi ba, baka taba zamar da matanka ka musu wa'azi ba, baka taba zaunar da kowa ka masa wa'azi ba, kuma ka ce kai dan izala ne, ba gaskiya ba ne. In kuwa da baka gane ba ne, to ina baka shawara ka fara, wallahi tallahi. Wa anzir ashiratakal aqrabin, kai wa'azi, kai gargaɗi wa danginka makusanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka bashi wannan umarni sai yayi wa'azi mai faɗin gaske. Tun wa'azin yana da faɗi ya kirka matsewa, yana tsirantar da shi har ya zo cikin gida. Ya ce ya ma'asharar Quraish, an ki zo anfusakum la ughni ankum min Allahi shay'a. An ce danginka, to shi ba Quraishe ne, sai ya fara da su generally. Ya ce ya ku taron Quraishawa, ku dangina ne, Allah kuma ya ce in yi wa'azi wa dangina, to ku kare kanku daga wuta, ba na iya muku maganin komai daga Allah. Ya koma ga gwaggonsa Safiya, ya ce mata ya Safiya ammata Rasulillah, an kizi nafsaki minan nar la ughniya anki min Allah shay'a. Ya ce ya ke Safiya, gwaggona ce ke, to kare kanki daga wuta, Allah ya ce in yi wa'azi wa dangina, ba na iya miki maganin komai daga Allah. Kai annabi bai tsaya ba sai da ya zo kan ƴarsa Fatima da ya haifa.
Ya ce mata, ya Fatimata binti Muhammad, sallini ma shi'iti min mali, wa fi riwayatin sallini min mali ma shi'iti. Ce duk abin da kika gani ya ke Fatima daga dukiya ta, ki tambaye ni in baki, amma ki sani in an gama rayuwar duniya, la ughniya anki min Allah shay'a, ba zan miki maganin komai a wajen Allah ba. Dan izala yana tuna wannan, ya zaunar da matarsa ya mata wa'azi, ya zaunar da 'ya'yansa maza ya masu wa'azi, ya zaunar da 'ya'yansa mata ya masu wa'azi, ya zaunar da 'ya'yan 'yan uwansa ya masu wa'azi. Kai, dan izala in yayi sa'a iyayensa suna raye ma yakan zaunar da su ya yi masu wa'azi. Don kuwa babban dan izala wanda yake rushe shirka, yake fasa gumaka, shi ne Annabi Ibrahimu alaihi salam. Ya yi ko bai yi ba? To shi ma yi wa babansa wa'azi a inda Allah ke cewa:
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Na'am.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Kun ji abin da Annabi Ibrahim ya yi wa babansa ko? Dan izala ne shi. Don kuwa ba wani ba ne dan izala. Wani zai ce ka ji mutanen nan, lokacin da izala aka kafa ta akwai Annabi Ibrahim ne? To da Annabi Ibrahim ya zai na wa'azi wa babansa akan me yake yi? Ya bar me? Izala akan me take yi? A bar me? To dan haka mu 'ya'yansa ne, shi ya koya mana wa'azi akan tauhidi, mu daddagi azzaliman mushrikai, mu ce musu abin da suke ba daidai ba. Dan haka Allah ya ce iz qala li abihi, Annabi Ibrahim fa ya ce wa babansa, ya abati, ya baba, lima ta'budu ma la yasma'u, baba me yasa zaka bauta wa abin da baya ji, wala yubsiru, baya gani, wala yughni anka shay'a, baya maka maganin komai. Haba baba, ai waɗannan ba abubuwan bauta ba ne, ka kiyaye su. Kai yanzu idan kana izalan gaske, babanka yana taka da yana gaba yana komawa baya, ya kamata ka zo ka samu babanka ku tattauna, ba rashin kunya, cikin girmamawa. Baba, me ya faru ne? Ya ce me na yi? Ya ce na ganka yau a masallacinmu, gobe na jiya na ganka a can, ranar kuma na ganka ta can, yaya aka yi ne? Baba, addini fa da gaske ake yi. Baba, ina baka shawara da Allah ka tsaya a inda muke ɗin nan, dan nan ne abin da muka fahimta gaskiya take. Kar ka bari babanka ya je yana sallah a masallacin mushrikai, ka yi masa wa'azi cikin ladabi da girmamawa. To hakan dan izala a cikin gida yana wa matarsa wa'azi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine abun koyi. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajika in kuntunna
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
To kun ji annabi kenan fa a cikin gida aka bashi umarni. Kai ka taɓa zaunar da matanka ka ce mata kar ki sanya san abin duniya yawa a zuciyanki, ba kyau? Dan izala ya kamata ya tunatar da matansa wannan, dan Allah ya ce annabi ya faɗa. Kuma da wa muke koyi yan izala? Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajika, ya manzo Allah ga yawa matanka, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Idan kun kasance duniya kuke so da kawar duniya, to ku zo, zan nemi duniyar Allah zai bani, sai in baku a matsayin mut'atit talaki. Kun gane ko? A matsayin me? Mut'atit talaki la mut'atin nikah. Ka san dan shi'a da wannan yake cewa to ai ga mut'a a cikin Alkur'ani, to mut'atut talak ne wannan. Ku zo in baku dukiya, amma bayan na bayar, Wa usarrihukunna sarahan jamila, zan sake ku saki mai sauƙi. Ka taɓa gaya matarka kar ta sa duniya a gaba, ta kalli yadda matan Annabi suka rayu? Baka gaya matanka wannan ba, shi yasa kullum ta rage kuɗin cefane. Ba laifinta ba ne don baka tunatar da ita ba. A ce an shiga wannan adace da ita, an yi wannan rikici da ita, ba laifinka ba ne don baka mata wa'azi ba. Amma Annabi ya zaunar da matansa ya musu wannan. Lokacin da ya gaya musu wannan, sai Annabi ya ce to kowacen ku ta je gida ta yi shawara da iyayenta. Aisha ta ce yanzu kai akan zaɓe ka ne sai na yi shawara da babana, to ba zan je ko ina ba, na zaɓe ka. Allah ya taimaki duk matan Annabi haka suka ce, sai Allah ya yabe su. Amma kafin nan sai ya ce da su:
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Sai Allah ya ce da su, ka gaya musu ya Muhammad, kai ya ba za ka yi wannan wa'azin a gidanka ba? Allah ya ce a gaya muku ya ku matan manzan Allah, dan Allah matan yan izala ku ji wannan, kuma ana gaya muku dan an ce dan izala a cikin gida. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirah, duk matan da take yar izala, nufinta Allah, nufinta manzan Allah, ta yi muwafaka da sunnarsa, nufinta Allah ta zama mai da'a ga Allah, wa daral akhirah, nufinta gidan lahira, ta mutu ta shiga aljanna, wanda duk take da wannan manufa to Allah zai taimake ta akan manufarta. Shine ma'anan fa inna Allah a'adda lil muhsinati min kunna me ajran azima. Allah ya tanada ma wacce ta yi wannan dan Allah a cikin kula da mai girma. Dan haka a cikin gida ana wa matan yan izala wa'azi, a makaranta ana wa matan yan izala wa'azi. Karka ce ai ni tun da muka yi aure na sa ta makaranta, sai aka ce kar ka yi mata wa'azi, sai aka ce kar ka zauna da ita ka fahimci me take a makarantar. Ai akwai haƙƙi a kan ka kai wa matanka wa'azi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ran ya tashi cikin dare a garin Madina, sai ya tafi gidan Sayyidina Aliyu. Kowa ya san waye Aliyu ko? Kuma a lokacin Annabi ya aurar da Fatima. Waye mijin Fatima? Dan haka suna kwance cikin gida da mijinta. Sakar dare manzo Allah ya je gidan Sayyidina Aliyu. Yana zuwa sai ya je ya buga musu ƙofa. Aliyu ya je an buga ƙofa da tsakar dare, ya ce man bil bab, waye yake buga mana ƙofar mu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa afala tusallayani? Ya ce ku bace kuke ta abin ku ba ku sallah? Yana gaya masa wannan sai Abubakar, sai Aliyu ya fahimci muryar nan ta waye, ta manzan Allah ne. Fatima ma ta fahimci muryar nan ta waye, ta babanta ne. Kun san an san da Aliyu ya faɗa wa Annabi? Sai Aliyu ya ce wa Annabi, ya Rasulullah, fa inna Allah yamliku ayna ay a'yunana walau sha'a la anqadhana wa la sallaina. Ya ce ai Allah ne yake mallakan idanuwan mu, dan haka ya sa mana bacci muke ta share bacci. Inda ya so da ya farkar da mu da mun yi sallah. A cikin wannan labarin ai sai na Aliyu bai yi karya ba, ya gaya wa Annabi buga kofarsa shi ya tayar da su daga bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya juya, bai sake ce musu komai ba, sai ya riƙa karanta ayan nan. Sai na Ali ya fito yana bin sa, Annabi bai tsaya ba, ya ce a wa kana al-insanu aksara shay'in mai jadala. Kai dan adam akwai jayayya. Kai da ya tada kai ka ce mun gode manzo Allah mun makare ne bari mu sallah, amma kana ce mun Allah ne mallake idanuwan ku, da ya so da ya tada ku. Annabi bai san haka ba ne. Saboda haka da ya zo sai ku ce to mun gode da ka tada mu, bari mu tashi mu yi. To wannan yana nuna ahli sunna yakan tashi cikin dare ya yi nafila, kuma in ya tashi ya tada matarsa. Ahli sunna dan izala mai biyayya ne ga shugabanci. Ahli sunna dan izala mai kyautatawa ne wa iyayensa. Ahli sunna dan izala mai kyautatawa ne ga matansa na aure. Duk marowacin mai gida to a nan dai izalarsa ta samu nakasu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana mai khairukum li ahli. Yace dukkanku mafi alherin ku wanda yafi kyautatawa iyali, to ni na fi kyautatawa iyali na fiye da ku.
Na haka Ahlus Sunna yana kyautata wa iyali. Ka samu alheri sai ka saya mata, kar kullum ka riƙa saya mata naman sa, wai gasasshen naman sa, kuma gashi ta kai shekara 40 da wani abu, kana son ciwon gwiwa kama ta ne? Wani ya ce naman san ma yaushe ta gani? To balle ka ce a sayi rago ko kaza. To da ko ka yadda kana son ka bata naman ragon, da Allah ya baka abin bayarwa. Da ka yadda kana son ka bata naman kazar, da Allah ya baka abin bayarwa. Amma tun da kai ka ji bata cancanta ba, sai Allah ma ya ga baka cancanta kai ma ya baka ba, sai a tafi ba. Saboda haka Allah suna bayarwa wa iyalansa wallahi. Kuma bayan ciyarwa, ka san mu muna da wata matsala. Idan mutum ya ga me kika rasa a gidan nan, a tana bukatan canji a aljihunta ita ma. Tunda Allah ya rufa maka asiri, wata ran kawai ka dake kawai ka fitar da ɗan 3,000 3,000 ka basu. Na menene mai gida? Ka ce a yau dai na baku ne. Ko akwai wahala ne wannan? In an samu fa na ce, don ba Allah baya dora wa rai sai abin da rai ke iyawa. Amma dai don Allah in aka samu a yi. Bari in yi wata tambaya. Inda Allah ya sa mahaifiyarka tana raye kuma tana tare da babanka, sai aka waye gari duk sati sai ka ga babanka ya ƙirga kuɗi don yana da ɗan dama-dama, 2,000, 3,000. Yaya mai gida? Ya ce a wannan na baki ne ki ɗan yi lalura. Da Allah za ka ce baba, kai baba ka daina bata kuɗi, za ka ji daɗi ko ba za ka ji daɗi ba? To ita matar taka ba uwar wani ba ne? Saboda haka muna wannan, Allah zai yalwata mana arzikinmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin yusbihu fihi al-abdu illa wa malakani yanzilani, fa yaqulu ahaduhuma allahumma aidi munfikan halafa, wa yaqulu al-akharu allahumma aidi mumsikan me talafa. To wanne muke so, talaf ko halaf? To munfik ne yake samun halaf, mai ciyarwa ne ake maye masa da ninkin abin da ya bayar. Don haka ba rashin ba wayo ba ne, ba tattalin arziki ba ne. Kana da dama da za ka riƙa yi wa iyalanka kyauta ka ki musu. Sannan kuma ranar da kake wa iyalanka kyauta, to wallahi tallahi kana shan addu'a. Har 'ya'yanka wani lokaci kawai ka tattara su ka yi musu alheri. Ko in kanana ne ka ce kowa ya kai wa uwarsa nashi ne. In za ka zo masallaci da wanda suka yi son zo masallaci, in ana neman sadaka fi sabilillahi, ka fidda naka sai ka ce kai ga nawa 200, kai ga naka 10, kai ma 10, kai ma 10, ku je ku sa a cikin kokon neman taimakon masallaci. Ba ƙaramin darasi ba ne. Idan mutum baya wannan, ya cutar da kansa. Gidan ɗan izala bai yarda cewa ci gaban duniya na zamani, misali ɗan izala a America, kaga ai ya tafi duniya, ya je kololuwa, ko ɗan izala a China, ko ɗan izala a Ingila, ko ɗan izala a Paris, duk ya yi nisa. To inda ɗan izala ne, duk yadda ya kai ga ci gabansa, in professor ne shi, in doctor ne shi medically, in ma menene shi, duk ci gaban duniya, a ce ma a'a pilot ne, jirgin sama yake tukawa, in ɗan izala ne, ya san duk wannan ci gaban na zamani ba zai hana shi tsayawa akan akidarsa ta ɗan izala ba. Wani abu da ya faru da ni lokacin da wannan zaɓen na 2023, na ɗauki kuɗi na, Allah ya sa na samu 10 miliyan, na je na sai form na takara wannan 2023. Wani je da abin da zan iya yin kamfen, kuma na bi kan mutane. Da safe ranar da za mu yi zaɓe, sai wani ɗan majalisa, amma ba zan faɗi sunansa ba, amma ɗan majalisa ne mai ci na jiha, sai ya buga min waya: "Ranka ya daɗe." Na ce, "A honorable, ya kake? Lafiya lau." Wajen ƙarfe 7 ko 8 na safe sai ya ce gashi za a je zaɓen primary election. Na ce masa, ya ce to gaskiya mun yi ittifaki a meeting ɗin da muka yi, babu wani ɗan takarar da ya cancanta kaman ka, amma babban matsalar ka guda ɗaya ne. Na ce, mecece matsala ta, honorable?
Ya ce Izala. Sai na ce kun tashi daga meeting din ne ko kuna? Ya ce muna nan, akwai injiniya wani ga nan, duk manyan local government muna. Na ce kana ina hands free ne ko kuma ni da kai kawai muke magana? Sai ce a ni da kai ne kawai. Sai wani ya ce a ya za ka yi masa karya, ka ce masa hands free ne. A sai kenan they were there when they call me. Hands free ne. Na ce hands free ne. Na ce yawa, to ya yi riƙe haka maka jawabi. Na ce masa ka ganin nan? Ya ce ka ganin nan? Ya ce. Na ce kaga kujerar shugaban kasa Muhammadu Buhari? Ya ce min eh. Na ce to bata isan musanya ta da Izala ba. Ku je ku riƙe wannan kujerar in wannan ne, amma Izala ta ba za ta hana kuma wata ran in hau kujerar nan ko wacce ta fi ta. To malam, mutanen nan ba su da fahimtar addini. Ni na san kafirai ne suka cusa musu wannan ra'ayi, amma wallahi tallahi ba kwa bi na bashin rantsuwa, yanzu su da kansu suke kira na. Kamfen ya gagara fa sai ka zo. Na ce ni zan zo taimaki musulmin. Na ce wallahi zan zo taimake shi. Kamfen ko yau ɗin nan na ga kiransu ya fi sau 30. Saboda haka ita Izala da kuke ganin ta nan ni'ima ce. Ba wai ni in ce ni dan Izala kawai ba, practical demonstration must be there. Dole mu aikata abin aikace, dole mu sa aikin Izala aikace, mu zama masu da'a wa shugabanninmu. Kuma ɗan Izala a cikin gida ya san darajar mahaifansa. Na san lokacin ya yi fa a gaya mu in dakata. Ɗan Izala a cikin gida ya san darajar mahaifiyarsa, ya san darajar mahaifinsa. Misali, ku duba Abu Darda a cikin littafin Imam Buhari na hadisi wanda ake kira Adabul Mufrad ko? A cikin Adabul Mufrad na Imam Buhari ya kawo hadisi da Annabi sallallahu alaihi sallama yake cewa wa Abu Darda'i, wa adi walidayka wa in talaba minka an takhruja min dunyaka lahuma fakhruj lahuma. Kai biyayya wa iyayenka. Wace irin me iyakar biyayyar da ake da buƙata? Ya ce masa inda kana da dukiya mai tarin yawa, sai mahaifinka ko mahaifiyarka suka ce duk abin da ka mallakar nan daga yanzu nan mun mai da shi namu, ka zama ba ka da kokobo. Misali kana da miliyan 500, sai suka ce sun karɓe, ka ce kuɗin kawai, suka ce duk rigunanka ka kawo gobe, sai wanda za ka sa guda ɗaya, duk takalman ka ka kawo gobe, duk makullan motan ka ka kawo, duk gidajen ka ka kawo takardun. To inda kai ɗan Izala ne, wallahi tallahi ba za ka ce me za ku yi da shi ba. Sai ka ce to Allah ya kai mu. Gari na wayewa. To shine this is your first assignment. Ka tattara abin da ka mallaka. Ina za ka kai ne mai gida? Ki ce a wannan ba ruwanku. Ai bata isa ma ka gaya mata bai ta matar taka. Sai ka tattara duk abin da ka mallaka, sai ka je ka ce wa mahaifinka, in shi ya tambaya ka ce ga suna, ce to je ka Allah ya albarka, ka ce na gode. In mahaifiyarka ce ka kai mata gashi baba, je ka Allah ya albarka, ka ce na gode. Nawa ne dukiyar? Ba ruwanka. To yanzu da ka tashi kuma kana da kwabin kashewa? Babu. To me ya zama wajibinka? Ka yi haƙuri. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Abu Darda, ya ce wa in talaba minka an takhruja min dunyaka lahuma fakhruj lahuma. Mu ɗauko kama Abdus Samad, ai attajiri ne ko? Sai mahaifiyarsa ta zo ta ce duk abin da ka mallaka na karɓa, shikenan, ba ha'inci, har canjin da ke aljihunsa sai ya bata wallahi. To wanda ya yi wannan to ɗan Izala ne. Sai ka kwatanta ka gani, kai ya kuke da mahaifiyarka, kai ya kuke da mahaifinka? Mazun ya yana ce a ni dai wajen iyaye na dai alhamdulillah. Ya kai ya ce ai buhun masara dai ba yankewa a gida. To kai kuma da kai da 'ya'yanka shi ma shi kuke ci? Kai da 'ya'yanka shi kuke ci? Ai abin da ya kamata ka fifita gidan mahaifinka akan naka. To don haka 'yan uwa musulmi, idan kai ƙoƙari Ka fifita gidan mahaifanka akan naka, to 'ya'yanka za su zo su fifita gidanka akan nasu. In ka wulakanta gidan mahaifanka akan naka, to 'ya'yanka za su zo su ninka maka wulakancin gidanka akan nasu. Don haka wallahi wanda Allah ya taimake shi iyayensa suna raye, in dai dan izala ne, to mu ji suna masa addu'a kawai. Ni shawara ta kenan. Don haka dan izala a cikin gida ba kalmin mutum ba ne, dan izala a wajen gida ba kalmin mutum ba ne, dan izala a makaranta ba kalmin mutum ba ne, kuma dan izala baya rawan kafa. Yawa yau a ce ka shiga yan shi'a ka ce kai ai ni na gamsu da wannan, gobe ka ce ni ɗan ba ruwanmu ne, ni kowa sallah za mu yi da shi. Ha, har wanda ya ce yana da abin da ya fi Alkur'ani ma ba ka da damuwa da shi. Har wanda yake cewa a amarun nas kulluha zahaban majanan illa asaba al-fatih lima ughliq. Har wanda ya ce da rayuwar dukkan al'umma a banza ya tafi bai da amfani, ba keɓewa fa. Dukkan mutane ya ce milladun Adama, tun daga zamanin Annabi Adamu kowa ya tafi, ya yi tafiyar banza in baya karanta Salatul Fati. Lokacin Annabi akwai Salatul Fati ne? Shi ma ya tafiyar banza kenan. Lokacin sabon Annabi akwai Salatul Fati ne? Su ma sun yi tafiyan banza kenan. Lokacin tabi'ina akwai Salatul Fati ne? Su ma sun yi tafiyan banza kenan. Lokacin tabi'u tabi'ina akwai Salatul Fati ne? Su ma sun yi tafiyan banza kenan. To su waye musulman ƙwarai kenan? Shi Salatul Fati dan shekara 250 din ne zai ke hukunta shekara sama da 1000 a baya. Wata ran da malai ya tura ni tafsiri Bauchi, ya aka zo aka yi mun wani irin raddi a rediyo. Shekara nawa ne izala ta fita? Ta wuce shekara 30 ne. Yanzu kuna zan ku ce duk malaman da suka wuce kafin bayana izala kun fi su karatu. Na ce ko kaɗan ba mu kai su ba, balle mu fi su. Kuma shekarar izala ba ta wuce 30 ba. Amma ni ma tunda ana tambaya ni ma zan yi. In shekara nawa ne ɗariƙa ta fita? Ta wuce zamanin Annabi ne? Ko duk malaman da suka tashi tun daga Annabi har zuwa lokacin Tijjani ba san addini ba sai Tijjani? Ni ma sai ku an samu. Sai wani ya ce matsalar 'yan izala kenan, an koyar da su lasha. Ko me lasha ko? So saboda haka wallahi wanda bai da tauhidi ko yana cewa shi dan izala ne, ba dan izala ba ne. Mu yi ƙoƙari mu tsaya akan tauhidi, mu kyautata wa gidajenmu, mu yi biyayya ga iyayenmu, mu taimaka wa shugabanninmu. Duk abin da ya zama wajibi a kanmu mu yi, za mu sami yardan Allah. Abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana, inda muka dace Allah kar mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a mu ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mun saurari wannan lacca mai tsada wanda Sheikh Dalhatu Abubakar Hakimi, shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos, ya gabatar mana tare da Alarama Musa Yakubu. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya karɓa wannan aiki. To alhamdulillah, gaskiya ni an ce wai zan yi ta'aliki, kuma ne in ban da karɓa umarni, to da malam ya riga ya faɗi komai a matsayin shi na malamin. To amma tun da umarni aka bani aka ce ce wani abu, to shi kenan zan faɗa abin da na sani.
Yawa ina gidan naka
To a cikin laccar da malam ya mana ta na
a saurara.
To alhamdulillah, kafin na ci gaba, kamar yadda aka saba akwai neman taimako da ake gabatarwa, saboda haka jama'a su taimaka fi sabilillahi, a taimaka fi sabilillahi, muna fata Allah ya taimake mu. To alhamdulillah, wannan lacca da aka mata take yaya Ahlus sunna ya kamata ya kasance a gidan shi, to sai malam ya faɗaɗa mana ya ce yaya ya kamata Ahlus sunna ya kasance a gida da waje da ko'ina. To a cikin karatun malam ya fara da wani karatu mai muhimmanci, mai gayar muhimmanci, wajen da ya ce wane ne Ahlus sunna. To ya kawo bayanai Al-Imam Ibn Taymiyya ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa nashi, ya ce: "Man qala bil kitabi was sunnati wal ijma' kana min ahli sunnati wal jama'a." Duk wanda ya faɗa abin da Alƙur'ani ya faɗa na umarni ne ko na hani, ya faɗa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi na umarni ko na hani, ya faɗa abin da malamai suka faɗa na ijma'i magabata, to wannan shine Ahlus sunna, yana daga cikin Ahlus sunna wal jama'a. So da babban abin da Ahlus sunna zai fara riko da shi Alqur'ani da hadisi da ijma'in malamai. So da in ka ji mutum yana cewa shi Ahlus sunna ne, amma baya aiki da Alqur'ani, baya aiki da sunna, baya aiki da ijma'i, karantarwar magabata, to ba Ahlus sunna ba ne. Ko yana faɗa da bakin shi, to shi ba Ahlus sunna ba ne. So da haka Ahlus sunna suna riko da Alqur'ani, suna riko da hadisi. Kuma su Ahlus sunna a kowane lokaci da kake ganin su, har duniya ta nade akwai Ahlus sunna. Duk yadda zamani ya ɓaci, Ahlus sunna suna nan. Duk yadda gwagwarmaya ta aka yi gwagwarmaya, mutane suka lalace, to wallahi Ahlus sunna suna. Amma fa 'yan kaɗan ne Ahlus sunna. Ba kowa ba ne wanda yake cewa Ahlus sunna shi ma Ahlus sunna ne. A'a, Alhassan al-Basri yana cewa: "Inna Ahlus sunnati aqallun nasi fi ma madha wa hum aqallun nasi fi ma baqiya." Ahlus sunna 'yan kaɗan ne cikin wanda suka gabata, Ahlus sunna 'yan kaɗan ne cikin wanda suka rage. Wani zai ce shi Ahlus sunna ne, amma fa a baki ne, a aiki shi ba Ahlus sunna ba ne. So da haka mu dage, in mun ce mu Ahlus sunna ne, to mu a ga sunna da gaske a gida, a ganta a waje, a ganta a kasuwa, a ganta a makaranta, a ganta a wajen aiki. To nan ne mutum ya cika kyakkyawan Ahlus sunna. Dan wani sunnarsa kawai a wajen wa'azi ne, amma in ka je wajen aikinsa a kasuwa ba shi da kirki, ga saba alkawari, ga rantsuwar ƙarya, ga haɗa mummuna da kyakkyawa. To ina sunna take nan? Ba sunna. Allah ka kare mu. Kuma kamar yadda malai karantar da mu, su Ahlus sunna ba sa gaba tsakaninsu, ba sa gaba tsakaninsu. Ko da sun samu saɓani na fahimta, ba sa gaba, kamar yadda malam ya karantar da mu, har ya ba mu misali a wajen mitin da aka yi, aka fito ana fara'a, ana girmama juna, ana cewa Allah ya kiyaye hanya. To Ahlus sunna ko sun samu saɓani ba sa gaba tsakaninsu, kowa yana girmama fahimtar kowa, ko da tawa ta saba wa taka. Sannan daga cikin abin da malam ya karantar da mu, su Ahlus sunna suna tabbata akan tauhidi, a cikin gidansu ne ko a waje ne, wajen aikinsa, a ko'ina. Domin shi tauhidi shine farkon abin da Allah ya aiko manzanni da shi. Duk manzanni sun ittifaqi akan tauhidi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Duk annabawan Allah sun haɗa kan tauhidi. So da in ba tauhidi, sallah kama ta banza ce, azumin ka na banza ne, zakkarka ta banza ce, dan baka san Allah ba. Aikin hajjin ka ma na banza ne, baka san Allah ba. Dan in baka da tauhidi, zaka zama mushriki, kana hada Allah da wani. So daga tauhidi muhimmin abu ne, mu karantar da iyalanmu tauhidi. Ahlus sunna yana karantar da iyalansa tauhidi a cikin gidansa. Kwarai kuwa, yana karantar da tauhidi a duk inda ya samu damar karantar da tauhidi, yana karantar da tauhidi, domin in ba tauhidi ba addini. So daga tauhidi muhimmin abu ne a cikin rayuwar Ahlus sunna. Mu karantar da 'ya'yanmu, mu karantar da almajiranmu, mu karantar da 'yan uwanmu, mu karantar da shauran jama'a akan tauhidi. Daga cikin siffar Ahlus sunna akwai son juna. Ahlus sunna suna son junansu. Ahlus sunna ba sa ƙin junansu. Kuma dama ni yanzu wannan duk sunna ce ta haɗa mu, mun zama kamar 'yan uwa ɗaya uba, 'yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, kai fiye da haka ma. Dan akwai wani ɗan uwan naka ba Ahlus sunna ba ne, ɗan duniya ne. To ka fi son ɗan uwanka Ahlus sunna wanda ya fahimci sunna fiye da ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Domin 'yan uwantaka ta addini ita ce asalin 'yan uwantaka ta gaskiya. So da ka 'yan Ahlus sunna suna son junansu. Kuma wannan soyayyar in mun yi ta dan Allah za ta kai mu aljanna. Hadisul qudusi, Allah ya faɗa cewa ranar tashin alkiyama wanda suka yi soyayya dan ni, Allah zai ce: "Ainal mutahabbuna bi jalali?"
Al-yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Ina wanda suka yi soyayya dan ni, suka yi soyayya dan Allah, yau zan sa su cikin wata inuwa ranar da ba wata inuwa sai wannan. To da kuma yan ahli suna son junansu. In ji ina son ka, ka ji kana sona. To wannan siffa ce ta ahli sunna. Ahli sunna kuma suna ba junansu uzuri. Idan mutum ya maka wani laifi, sai ka ba shi uzuri, ka ce watakila bai sani ba ne, da kuskure yayi. To ahli sunna suna ba junansu uzuri. In ba ma ba junan mu uzuri, to sai mu ta faɗa da juna, sai mu ta gaba da juna. To uzuri ake bayarwa. In mutum ya ma laifi, ya zo ya baka haƙuri ko bai baka haƙuri ba, ka yafe, ka kau da kai, to sai ka ga yan uwantaka ta tafi. Kamar yadda Imamu Shafi'i ya ce: "Idza rafaqta fil asfari qauma fa kulluhum kadhir rahim shaqiqi bi aibin nafsi dha basarin wa ilmin wa a'mal ayni min aibir rafiqi. Wala ta'khudh bi athrati kulli qaumin, wala ta'kul bi athrati kulli qaumin, fa in ta'kul bi athratihim yaqillu wa tabqa fi zamani bila sadiqi." Mahallu shahid dai, kar ka dinga kama tuntuban yan uwanka, an mun kaza, an mun kaza, an mun kaza. To in kana haka, zaka zama to baka da abokanai. Kai fada da wancan, kai fada da wancan, kai fada da wancan. So da mu dinga ba juna uzuri. Saboda haka ahlus sunna daga cikin siffarsu suna da kyakkyawar zamantakewa da iyalansu. Dan Allah ya faɗa cikin Qur'ani: "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Ku yi zamantakewa da iyalanku da abu mai kyau, da abin da shari'a ta sani, da hali mai kyau. Mala ya kawo mana wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: "Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." Duk wanda ya fi ku alheri shine wanda ya fi ku alheri a wajen iyalansa, ni kuma na fi ku alheri a wajen iyalaina. So da kamar Allah mai kyakkyawar ɗabi'a ne, yana zama ya yi hira da matansa, yana sake musu fuska. To kai ma ahlus sunna ka dinga hira da matanka. Wani ba hira da matarsa, in ya shigo gida yadda ka san fuskar bijimi haka yake a gida. Wannan ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. So da ka zamanto iyalanka suna Allah Allah ka dawo gida, dan kai mutumin kirki ne, za ka zauna da su, ka hira da su, ka sake musu fuska. To haka ahlus sunna yake a gida. Ahlus sunna kuma yana shiga gidan shi da sallama: "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Kana shiga da sallama, ɗabi'ar ahlus sunna ce. Kar kai ka dinga afka musu, ai gidana ne. A kai sallama. Manzo Allah yana shiga gidan shi da sallama. Kuma ka koya wa iyalanka shiga gida da sallama, ka koya wa 'ya'yanka shiga gida da sallama. Haka ahlus sunna yake. Ka koya wa 'ya'yanka in za su ci abinci su ce bismillah. Ka koya wa iyalanka in za su ci abinci su ce bismillah, su ci da hannun dama, kar su ci da hannun hagu, don in sun ci da hannun hagu za a ci da Iblis. Ka koya musu wannan. Ka koya wa iyalanka in za a bayar da abu a bayar da hannun dama ba da hannun hagu ba. In za a karba, a karba da hannun dama ba da hannun hagu ba. Duka wannan ɗabi'a ce ta ahlus sunna. Kai ba wai kana sunna bane kawai a waje, a masallaci, a makaranta, a wajen wa'azi, a ko ina, musamman a gidanka, dan kana son iyalanka masu zama yan aljanna. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ya ku masu imani, ku kiyaye kanku, ku tsare kanku da iyalanku daga wuta. Kamar yadda baka son ka shiga wuta, to haka ake so iyalanka ma ka iya iyawarka ka musu tarbiyya mai kyau, dan a gudu tare a tsira tare. Ahlus sunna yana umartar iyalan shi da 'ya'yan shi da yin sallah. Wani mutumin sai ga shi kaɗai yake fita da masallaci, ba ruwan shi da shari'a, shi kaɗai. In ya mutu, addini ya mutu a gida. To ahlus sunna ba haka suke ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi: "Muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in, wa dribuhum 'alayha wa hum abna'u ashr, wa farriqu bainahum fil madaji." Ku dinga umarta ƴaƴanku da yin sallah tun suna shekara 7. Ka dinga tafiya da su masallaci ma. In ka dawo gida, mata, 'yan mata da matanka, kun yi sallah? Kwarai kuwa. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka. Ka dinga umarta iyalanka da yin sallah. Haka ahlus sunna suke. Ma wani ba ruwan shi, iyalan shi suna sallah, ƴaƴan shi suna sallah, ba ruwan shi, shi kadai ne kawai. To ahlus sunna ba haka suke ba.
Dan kana son da kai da iyalanka ku tsira, ku zama 'yan aljanna. So daga Ahlus sunna suna umartar iyalansu da yin sallah. Ahlus sunna suna umartar iyalansu da yin gaskiya. Duk wanda ya karya, a nuna mai karya haramun ce. Mu muna ƙananan yara, in mutum ya karya sai ce karya zagin Allah, mai karya ba zai shiga aljanna ba. Kuma abin ya mana tasiri a lokacin. To daga ka umarci iyalanka da yin gaskiya, domin gaskiya hanya ce ta aljanna. Wannan siffa ce ta Ahlus sunna, suna umartar iyalansu da yin gaskiya, kuma suna yin gaskiya a tsakaninsu. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Ku ji tsoron Allah, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Ku yi gaskiya, ku kasance tare da masu gaskiya. In za ka faɗi magana, ka auna ta, gaskiya ce faɗa, in ba gaskiya ba ce ka faɗa. So da ka Ahlus sunna suna a cikin gida da ko'ina suna da kyakkyawan hali, suna da tarbiyya. Kamar yadda malam ya faɗa, daga cikin siffar mutanen kirki Ahlus sunna, har ma suna ma matansu kyauta. To wani fa cefanen ma baya bayarwa, baya ba iyalan shi abin da za su ishe shi, baya bayarwa. Ya san abin ba zai isa ba sai ba su. In ya fita shi kenan, duk yadda za su yi masu yi. To Ahlus sunna mai kyakkyawan hali, wata ran kamar yadda malam ya faɗa, an kana da hali ka rarraba musu 3,000 3,000. Wannan fa mai gida, sai ka ce kyauta ce. Dan Allah za su ji daɗi ko ba za su ji daɗi ba? Sai sun maka addu'a ma, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya tsare, Allah ya dawo da kai lafiya. Kana musu kyauta. To amma wani na wajibin ma baya bayarwa, faɗa ake da shi, shi kuma zai je waje ya ci mai kyau, amma kuma gidan shi baya ciyar da mai kyau. To sai Allah ya tambaye ka. Daga cikin siffar Ahlus sunna, suna haƙuri da iyalansu. Haƙuri, kar ka zamanto mara haƙuri, kullum faɗa kake da matanka, abinda ba na faɗa ba faɗa. A ana son ka zamanto mai haƙuri. Kai kana haƙuri, ka dinga rintsa idonka daga ƙananan abubuwa, kar kullum kai faɗa, kullum faɗa. Ka zamanto mai haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai haƙuri, yana haƙuri da iyalansa. To ma mu zamanto masu haƙuri. Ka yi haƙuri da iyalanka, ka yi haƙuri da maƙwabtanka, ka yi haƙuri da abokanan kasuwancinka, ka yi haƙuri da abokanan aikinka. To siffa ce ta Ahlus sunna, mu zamanto masu haƙuri. Daga cikin siffa ta Ahlus sunna, daga cikin siffa ta Ahlus sunna akwai girmama juna. Mu dinga girmama junan, na ga girmanka, ka ga girmana. Kar ka wulaƙanta kowa. Ba wani, kar ka ga wai ko dan kana da ilimi ko kana da kuɗi ko kana da mulki ka dinga ma mutane kallon banza. A Ahlus sunna ba su haka, suna mutunta kowa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tawadu. Majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sahabbai kowa yana ganin cewa Annabi ya fi sona, Annabi ya fi sona, dan manzo Allah yana nuna kowa soyayya. To haka Ahlus sunna suke, suna son juna, suna haƙuri, suna mutunta junansu. Kuma ka koya wa 'ya'yanka akwai addu'a ma in za ka shiga gida, in za a shiga gida: bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Ka koya musu, ka koya musu addu'a in za su fito. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw udlama aw ajhala aw yujhala alayya. Ka koya musu addu'a in za su shiga bayan gida, ka koya musu addu'a in za su kwanta, ka koya musu addu'a. Duka wannan ne abu ne da zai kawo maka albarka a cikin gidanka, domin duk gidan da ake ambatan Allah a cikin gidan, to shedan zai gudu. Gidan da ba ambatan Allah, shedan zai tabbata a gidan. In za a ci abinci, ka koya musu bismillah, shedan zai gudu. In ana cin abinci ba bismillah, za a ci da iblis. Ana kulle ƙofar gida ba bismillah, za a kwana da iblis a gida. Ana shiga bayan gida ba addu'a, za a shiga da iblis. To duka wannan ɗabi'o'i ne na Ahlus sunna da ya wajaba duk mu sani. To ba zan tsawaita ba, malam ya riga ya cinye karatun. Ni kawai ma banda da'a ma ba zan ce komai ba. Malam, muna maka addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi, tare da alaramma da kuma Sheikh Adam da yake gabatar da karantarwa ba dare ba rana. Muna roƙon Allah ya saka maka da alkhairi. Almajirai da suke ta karatu ba dare ba rana, Su ma Allah ya saka mana da alheri ga baki da wanda suka zo suka saurara duka, Allah ya karɓa mana, Allah ya mayar da kowa gida lafiya. Shugabanninmu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya samu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.